Alhaji Shu'aibu, kun taso daga taro na 'yan ƙungiyar APC Media Influencers, wato masu yaɗa manufofi na jam'iyyar APC a kafafen sadarwa na yanar gizo, kuma kuna da'awar kuna yin nasara, da kun ɗau mataki cewa ba za ku yi tafiyar Bola Ahmed Tinubu ba. Amma ga wani taro kuma da kuke, watakila wanda ya saba da waccan matsaya da kuka ɗauka. Me faru ne?
Auzu billahi samiul alim min shaitanir rajim. A kamar yadda ka faɗa, mun tashi daga wajen taro a nan Abuja. Akwai kafin wannan taron da muka yi yau na Abuja, akwai taron da muka yi a Kano. Taron Kano ko kuma meeting ɗin Kano shi ya haifar da meeting ɗin da muka yi a yau. Taron Kano mun je saboda waɗansu damuwa. Dama ita kanta ƙungiyar, kamar yadda ka faɗa, Northern Abin Arewa APC Media Influencers, ƙungiya ce ta gamayyan ƙungiyoyi na marubuta a yanan gizo. Ƙungiyoyi daban-daban aka zo aka haɗu, aka ce to a fitar da kuma a wata ƙungiya wanda tsohuwar ƙungiya ce, ba wai jiya aka fara ko kuma shiga. Waɗansu ƙungiyoyin ma daga baya aka ƙirƙiro suka zo suka shiga cikin wannan ƙungiyar. Kuma ana zaɓen shugabanni ko daga lokaci zuwa lokaci. Taron da muka yi a Kano, mun zauna mun tattauna, mun yi karatun baya na wahalhalu da aka sha na zaɓuɓɓukan da aka yi daga lokacin da aka kafa jam'iyyar APC a 2014 ya zuwa wannan lokaci. Da yawa daga ciki sun taimaka kuma sun ba da gudunmawarsu, domin za ka samu mutum ɗaya yana da followers 100,000, 200,000. Kai, ina maka mai rantsuwan wallahi akwai mutum ɗaya da yake da followers 1,600,000.
A cikin 'yan ƙungiyar taku?
A cikin 'yan ƙungiyar tamu. Na maka rantsuwa. Idan ya rubuta ɗaya ya ajiye, ina mai tabbatar maka wannan abin kankace wani abin ya karaɗe ƙasa baki ɗaya. To amma sai aka tattara aka yi watsi da wannan ƙungiyar. Da aka tashi naɗa campaign council ma ba a ma kawo ma magana ita ƙungiyar ba. Sai aka je aka ɗauko waɗansu, wani wanda ya nuna cewar yana aiki a wannan media center ɗin, a Tinubu Media Center ɗin, ba shi da followers 1,000. Amma sai aka zo aka ɗauka wai shi ya shiga saboda kawai yana da waɗansu mutane waɗanda sun ɗauka sun sa sunansa bari su taimaka. So sai abin ya zama na a'a, ba yi wa jam'iyya aiki ita ce ba, a'a, kawai in kana da mutum ne bari a sa sunanka kai ma ka ci abinci. To kaga idan ka tsaya ka dubi abin akwai matsaloli. Mun yi magana a shaurare mu, an ƙi a shaurare mu. Muka zo muka zauna, sai muka nema cewar to bari mu zo, muna son Seyi Tinubu, wanda ɗan gidan shi ɗan takarar shugaban ƙasar ne, Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma yana coordinating ɗin rally da ake yi na support for Tinubu. Muka ce muna so mu gan shi, ya amince za mu zauna da shi a Kano. Ya gayyace mu, muka zo Kano, muka zauna da shi. Muna jiransa Juma'a, ba mu samu saduwa da shi ba. Asabar ba mu samu saduwa da shi ba. Lahadi har ƙarfe 10, 11, 12 muna jira. Sai aka zo aka ce mana a'a, ai an ce ya gaji ba zai gamu ba. Daga baya sai muka ji labarin cewar ai mu ga list ɗin shugabannin da zai zauna. Sai aka ce a'a, zaman da za a yi za a zauna da mutane ne sama da 150. Bayan da za a yi a samu fahimtar juna duk inda ka tara mutum 150 ba wakilci ba ne. Sai muka ce wannan abu ba mu san da shi ba. Muna ga Ba a so ne kawai a yi amfani da mu. Kuma waɗanda aka kawo wai za mu zauna da su ɗin, wallahi wasu ma ba su san ma menene ake ciki ba. Kawai an kirawo su ne su. Sai muka fitar da sanarwa muka ce to yanzu abin da za mu yi, ita fa jam'iyya kasuwa ce. Kasuwa kuma za ka ci da wanda kake so, za ka ci da wanda ba ka so. Mu ɗin nan ra'ayinmu ne mu zo mu ce za mu yi Tinubu. Ra'ayinmu ne mu ce ma mun daina wannan harkar gabaki ɗaya, kowa ya koma ya zauna ranar zaɓe ka je ka jefa ƙuri'arka kamar kowanne ɗan ƙasa. Saboda mun yadda da APC, mun yadda da kafuwar APC, mun yadda da jam'iyyar APC, ba za mu je mu yi jam'iyyar PDP ba. Kuma mun amince da haka. A Kano ma mun amince da haka. Sai muka ce to yanzu abin da za mu yi, bari mu ba da sanarwar cewar mu wannan ƙungiya ta Arewa APC Media Influencers mun rigaya mun janye daga dukkan wata gudunmawa da za mu baiwa wannan tafiya ta Tinubu. To wannan abun da muka bayar kafafen yaɗa labaru suka ɗauka, wanda kuma mu ma dama muna da irin namu yadda muke faɗakar da mutane, muke ilmantar da mutane, muka sa sai abu ya ɗau zafi. Daga baya aka neme mu, sai shi Seyi Tinubu ya ce to mu yi haƙuri mu zo mu zauna da shi a gidan gwamnatin jihar Kano. Muka amince. Da muka ce ba amfani ma mu zauna da shi, to amma
To da ranku ya ɓaci kenan.
Ƙwarai kuwa ranmu ya ɓaci. To amma tun da shi ya ce mu zo mu zauna, gida ya rabu biyu, wasu suka ce a zauna, wasu suka ce kar a zauna. Daga baya dai muka ga cewar a'a, ai rashin zaman ba zai haifar da ɗa mai ido ba, tunda ba cewa muka ce mun bar jam'iyyar APC ba.
Amma da kuna tunanin barin ne?
Ba mu da tunanin barin jam'iyyar APC.
Sai dai za ku yi shiru, ba za ku yi komai ba.
Kawai ba za mu yi shiru, ba za mu yi komai ba, ba za mu tsaya mu yi taimaka ta wajen ilmantar da mutane ba, ba za mu yi amfani da kafofinmu ta wajen faɗakar da mutane da kuma ma yanda za mu yi mobilizing mutane su fito su jefa kuri'a ba za mu Sai aka gida ta yadda cewa to a je a zauna.
Shikenan sai aka amince a zauna.
Muka je muka zauna da cikin abin a siyayi da muka zauna da shi, muka ce mu je mu ji me zai ce mana. Lokacin da muka je muka zauna da shi sai muka ce a'a, jiya muka ce za mu zauna da kai, ga kuma abin da ya faru. Tun da haka ne ka ba mu wani lokacin da za mu zo, lokacin da ka shirya mu zauna da kai, amma ba yanzu ba. Yanzu mun zo ne mu ji me za ka ce mana. Sai ce to shikenan, ya in zai yiwu mu mu zaɓi ranar da za a zauna. Muka ce a'a, shi ya zaɓa. Muka zaɓi yau ranar Laraba mu zo mu zauna da shi a Abuja. Muka zo muka zauna da shi a Abuja, muka tattauna. Kafin wannan takarda da muka fitar ya ja hankalin manya-manyan mutane, musamman a ita jam'iyyar APC. Waɗansu an kira su kai tsaye, waɗansu kuma an same su an yi musu magana baki da baki da dai makamantansu. Wanda manyan mutane musamman daga yankinmu na Arewa sun fito sun ce ya kamata a samo bakin zaren. Alhamdulillah, bari mu gode wa mutane ko kuma shugabanninmu irin su Honorable Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, irin su Gwamna Badaru Abubakar na jihar Jigawa, irin su Abubakar Bagudu na jihar Kebbi, irin su shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan jihar Kano da dai makamantansu. Wannan da kuma shi Seyi Tinubu, wanda lokacin da muka zo mun zauna da shi ya ce dukkan abin da muke da shi mu fito mu faɗa masa, matsalolin da muke da shi mu fito mu faɗa masa. Kada ka manta dukkan bayanan da muka yi babu inda muka ce wa Tinubu, abin da Seyi Tinubu, kuɗi muke so ka ba mu kuɗi. Babu inda muka yi maganar kuɗi. Amma abubuwan da gudunmawar da muka bayar a da da kuma gudunmawar da muke so mu bayar a yanzu, ita muka fito muka faɗa. Amma mun ma kasa waye zai tsaya ma ya shaurare mu. Don haka ai ba dole ba ne. Ya fahimce mu, ƙungiya ce ba ƙungiya ce ta wanda kawai za ka zo kowa Yana da abin yi. Muka zo muka zauna awan 3 da waɗansu mintuna, muka ya faɗa, muka faɗa, ya faɗa, muka faɗa, ya faɗa, muka samu matsaya, muka janye wancan maganar da muka yi na cewar ba za mu sa baki ko kuma ba za mu taimaka a kamfen ɗin Tinubu Shettima ba. Muka ce mun janye wancan takarda da muka bayar a Kano. Yanzu da ƙarfinmu da dukkan yadda muka ga cewar za mu iya kamar a rubuce da kuma a faɗe za mu yi. Domin shi daman maslaha ake nema. An samu maslaha. Mecece maslaha? Me ake so? Mun nuna masa ga abubuwan da muke yi. Idan muka kira wani kaza za a buɗe page ɗinsa a gani followers ɗinsa nawa ne. Ba haka kawai don saboda an ci suna na Sha'ibu Abdullahi, an ce Sha'ibu Abdullahi, za a tsaya a duba, za a buɗe page ɗin Sha'ibu Abdullahi. Idan aka gani Sha'ibu Abdullahi followers nawa yake da su. Eh, lalle abin da muke faɗa ɗin da gaske ne. Mun faɗa masa muna da mutumin da yake da follower sun kai 1,500,000. Mun ba da sunayensu, sun buɗe, sun gani, sun tabbatar eh lalle abin haka ne. Ba mu zo musu da wani abin da yake ba haka ba ne. Ya amince a take ce wallahi tallahi rahin fahimta ce. Mu fahimci, muka zo muka fahimci juna.
Wato da kamar akwai reni a ciki kenan.
Eh, ba za mu ɗauka raini ba. Idan ka ce raini, wato wani abu ne daban, rashin fahimta.
Alhaji Shaibu Abdullahi, ai da an san cewa misali kuna da yawan waɗannan mutane a irin wannan yanayin siyasar da wuya a yi wasa da ku.
Ito abin da yake faruwa shi ne ke faɗa maka, duk inda ka ce mutum uku su zo, to fa idan na huɗu ɗin ya zo, zai zo da wata manufa. Shi kuma wanda yake gefe tunaninsa daban ne. In ba a ce masa ya zo ba, shi ƙoƙari ma zai yi ya ga cewar ya ɓata wannan abu. Lokacin da muka zo muka ce ga mu nan mu ne gan kira ake yi ma suwaye ne ma suwa arewa. Sai aka ce suwaye. Amma ai ba wai baki ne yake magana ba. Ka buɗe page ɗin mutum. Idan aka ce Nasiru Adamu El Hikaya, to a buɗe page ɗin Nasiru Adamu El Hikaya. Followers nawa yake da su? Ba haka kawai muka zo, ba wai baki ne yake magana ba, ko kuma ba wai zaka ka iya sa riga ko kuma ka iya sa hula ka zo ka tsaya ka ce ni ne wane ba. A'a, akwai abin da yake magana. Idan Facebook ne, Facebook handle ɗinka. Idan Instagram ne, Instagram handle ɗinka. Idan Twitter ne, Twitter handle ɗinka. Dukkansu za su yi magana. Ba kai za ka yi magana ba.
Wato dai sai mutum ya gawurta a wannan harkar da ake
Dole sai ka gawurta. Ba za ma ka shiga cikin irin wannan abin nan ba sai ka gawurta. Domin ba da kai ake magana ba, akwai abin da ake magana da shi. Magana ɗin wa'annan handles ɗin da na maka lissafi. Shi ma ya zo da wa'anda masanan wannan abu. Misali a Facebook, kowaye zai iya samu abokanai abin da 5,000, kowaye ko yau ka fara za ka samu. Amma ba lalle ba ne kuma ka samu followers 5,000. Activities ɗinka shi zai sa ka samu followers 5,000. Amma friends, ƙarshenta ma yau in ka buɗe Facebook za ka yi ta samun friend request. Za ka yi ta accepting, za ka yi ta accepting. In ma ba kai mai son ka ga cewar ka samu wannan 5,000 ɗin ne, ƙarshenta a cikin wata ɗaya ko wata biyu za ka samu wannan friends 5,000 ɗin. Amma sai ka jera tsawon shekaru ba ka samu followers 5,000 ba. Mu muna maganan followers ne, ba muna maganan friends ba ne. Su ma kuma maganar da suke magana suna maganan followers ne, ba suna maganan friends ba ne. Kamar yadda na faɗa maka, shi ma ya zo da masanan wannan abun nan. Idan muka yi maganan cewar Nasiru Adamu El Hikaya, ba wai Nasiru Adamu El Hikaya za a tsaya abun nan za a yi magana da shi ba, a'a. Page ɗin Nasiru Adamu El Hikaya za a buɗe. Idan Nasiru Adamu El Hikaya ya ce yana da followers 10,000, za a buɗe a gani. Kuma ko yanzu ka buɗe a Facebook za ka ga cewar kana da followers 10,000. In ka ce kana da abin a Twitter kana da followers 100,000, a take za a buɗe. Saboda ka san Twitter yana da bambanci da Facebook.
Facebook sai in ni da kai friends ne tukuna za ka ga abin da ne. Twitter kuwa idan ka saka ko friend ɗinka ne ko ba friend ɗinka, ko yana following ɗinka ko baya following ɗinka, zai ga abin da ka yi. Shi daban yake da irin su Instagram da irin su a Facebook. In a Twitter ka ce kana da followers 100,000, to za a buɗe handle ɗinka a gani. Kuma kana buɗewa za a ga cewar eh, lalle yana da su. In kuma baka da su, baka da su. Wayannan su ne caliber of influencers da muka tara na arewacin Najeriya.
Yawa, to Aisha Abu, yanzu dai an dawo an sulhunta, za a ci gaba da wannan tafiya ta
Za mu ci gaba da wannan tafiyar, a yau ɗin nan ma mun fara.
Yawwa, to in haka ne, shin ku da Seyi Tinubu kun rubuta rubuce ne ko dai kawai yarjejeniya irin ta sanin juna da dattako kawai kuka yi na baki shikenan kun amince kuka tashi?
To ai magana ne na siyasa. Maganan siyasa ai ba cewa ake cewa a zo a rubuta agreement ba. Idan ɗan siyasa, idan aka ga dama sai in an rubuta agreement ɗin ma ba lalle ba ne a ce an yi amfani da wannan agreement ɗin da meme irin wannan ɗin.
Amma akalla za Za a samu hanyar yin korafi a yi gashi nan wane mun yi kaza da shi gashi za a rubuta ma.
a fahimci juna. Eh to amma yanzu gashi muna magana da kai.
To shikenan. Duk da ba rubuta da yarjejeniya amma dai magana da kuke kun gamsu da bayanan shi.
Mun gamsu da bayanansa. Mataki na farko da ya ɗauka ma cewar mun nuna masa akan cewar ya kamata a ce mu daman headquarters na wannan abun nan ɗin Kano ne. Muna buƙatar regional office a take. Ya ce ba ku da regional office, muka ce ba mu da shi. Ya ce to ya kamata ya zama yana da su. Ba mun da shi. Har yanzu ina faɗa maka maganan da muka yi din magana ne na fahimtar juna.
Yanzu dai za a yi ofis.
Za mu yi ofis ɗinmu a Kano insha Allah. Kuma mun gamsu da abubuwan da suka faɗa banda shi ɗin tukunna. Maganan da akwai manya-manyan mutane da na lissafa maka, wasu wanda ma ban lissafa su ba. Ba yanda za a yi a ce wayannan mutanen sun yi magana mu zo mu ce a'a, ba zai yiwu ba. Ai shugabanni ne. Ko ba mu yi magana da sai ba, idan suka ce kai ku bari za mu bari.
Kuma wai Alhaji Shu'aibu, duk yadda siyasar nan take tafiya, a yadda watakila ake samun 'yan adawa suna ta ƙara ƙarfi, kuna tunanin nasarar kunnan kuwa za ta zo kai tsaye haka kawai?
To ai nasara ɗin daman daga Ubangiji ne.
Ba wanda ya ce ba daga Ubangiji ba ne, ma'ana ai cewa ake Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
To ai mu Juma'a da za ta yi kyau ɗin tun ranar Talata muka gane.
Mene aka gani a Talata?
Ai mai maɗi shi yake zuwa kasuwa yana ta faman talla saboda ya samu abokanan wanda za su saya. Shi fa mai zuma yana zaune ma, yana zaune za a zo a saya.
Ku kuna da zuma?
Mu muna da abin talla in tallan za mu yi. Muna kuma da abin sayarwa idan sayarwan za mu yi. Su kuma yanzu tukunna, yanzu tukunna suke nema. Daɗin ai su ne. Suna kai. Allah Ubangiji ya ce ba su ba ne, mu ne. Bai taɓa faruwa ba a ƙasar nan. Kuma abin da muka yi ne, bari mu faɗa maka. Yau fa muna maganan cewar man fetur ne ake tonawa a arewacin Najeriya. Just jiya Talata shugaban ƙasa ya je ya ƙaddamar da tonon wannan man fetur ɗin.
Amma tun lokacin PDP ake neman wannan man fetur.
Nema ake yi. Shekara 16 aka yi aka nema, ana nema. Mun kuma ƙasa da shekara 7.
Ya ɗaurawa kawai ake daga inda.
In ma dai abin nan, in ma ƙulla ba ɗaura ba, in ma ƙullawa aka yi. Ni ina faɗa maka shekara 16 ka ce Tun a lokacin ne, ni ban sani ba. In kuma hakan ne, eh, na yadda, amma shekara 16 aka yi. Kaga kuwa inda ya mace ce ma ƙaryanta ta yi ta haihuwa. Mu kuma a ƙasa da shekara 7, ko ma mu ɗauka shekara 7 ɗin aka zo aka samu. Yanzu ana maganan ƙaddamarwa ne. Kaga kenan su nasu ɗin ya inda ya mace ce ma ta balaga. Mu kuma namu ɗin ƙarshenta yanzu ne ma zai shiga firamare school inda haihuwa ne.
Shikenan. Ai Alhaji Shu'aibu Abdullahi, za mu sai a jira a gani. Ba a gar inda ba ƙasa ake gardamar kokawa.
To ai mu dama 'yan kokowar ne, mun riga mun zama, mun riga ya mun sha, mun kuma ɗaura kambunmu da gurayenmu. So mun ko da ba wai ƙasa ba, ko akan tayil za mu iya wannan kokowa insha Allah.
Shikenan. Bari mu jira mu gani insha Allah dai.
To Allah Ubangiji, to Allah ya ba mu sa'a, Allah ya bai jam'iyyar APC sa'a.
Mun gode ƙwarai. Allah ya ba mai rabo sa'a dai.
Allah ya bai jam'iyyar APC sa'a.
Alhaji Shu'aibu, mu cewa muke Allah ya ba mai rabo sa'a.
Mu kuma muna cewa Allah ya bai jam'iyyar APC sa'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.